Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nijar za ta fara amfani da aljanu domin yaƙar Najeriya. 'Yan ta'adda sun kashe 'yan sanda biyu a Kebbi. Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi wata ganawa ta musamman da kafatanin bokaye na ƙasar, inda su kuma a matsayinsu na bokaye masu amfani da aljanu, sai suka sha alwashin cewa za su yi amfani da aljanunsu domin yaƙar duk wata ƙasa a duniya da take musu zagon ƙasa, wanda kuma dama kowa ya san Nijar tana zargin Najeriya cewa Najeriya na yi mata zagon ƙasa. Dangantaka ta yi tsananin tsami, an shiga wani yanayi mai kama da gaba tsakanin Najeriya da Nijar, wanda wannan wuta maimakon ta mutu, amma ina sai ma ƙara ruruwa take kamar ana zuba mata fetur. Kuma wannan al'amari asalinsa ya faru ne tun lokacin da aka tumɓuke gwamnatin Muhammad Bazoum, wato tun lokacin da sojojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka tumɓuke gwamnatin Muhammad Bazoum suka yi juyin mulki a ƙasar. Tun daga wannan lokacin aka fara samun rikici tsakanin ƙasar Nijar da ƙungiyar shugabannin Afirka wato ECOWAS, wanda dama Tinubu shine shugaban wannan ƙungiya ta shugabannin Afirka wato ECOWAS. Ko a baya-bayan nan ma dai, Nijar ta zargi Najeriya cewa Najeriya na yi mata zagon ƙasa, cewa Najeriya na haɗa kai da ƙasar Faransa domin haɗa tuggu da makirci wanda zai tarwatsa ƙasar Nijar, wanda daga baya Najeriya ta ƙaryata wannan zargi da Nijar ɗin take yi mata. To a halin yanzu dai al'amari ya girmama ya kuma ƙazanta, domin kuwa Nijar za ta fito da kafatanin aljanu da ke ƙasar domin yaƙar duk wata ƙasa da ke musu zagon ƙasa. Ga kuma wannan rubutu da DW Hausa ta wallafa kamar haka. Bokayen Nijar sun lashe takobin amfani da rundunonin aljanu kan ƙasashen da ke yi wa Nijar zagon ƙasa.
Duk da ba a bayyana yawan bokayen ba, amma dai babu wata ƙididdiga a baya-bayan nan da ta ayyana yawan bokayen da jamhuriyar Nijar ke da su a halin yanzu. Ƙungiyoyin bokayen sun ci alwashin tura rundunonin aljannu ga duk ƙasar da ke yi wa jamhuriyar Nijar zagon ƙasa. Wannan ne jan kunnen da ƙungiyoyin bokaye da matsafa a jamhuriyar Nijar suka yi bayan ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tchiani. Kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ta ruwaito cewa Janar Tchiani ya yi wata ganawa da bokaye da ke cikin jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka domin su bayar da tasu gudunmawa wajen kare ƙasar daga duk wani shari da ake ƙullawa Nijar. Waɗannan bokayen dai sun bayyana cewa a shirye suke domin tunkarar duk wata ƙasa komi girmanta a nahiyar Afirka ko kuma wata nahiyar daban, muddin za ta yi ƙoƙarin ganin bayan jamhuriyar Nijar. Domin kuwa a cewar bokayen za su yi amfani da rundunonin aljannunsu kan duk ƙasashen da ke yi wa Nijar zagon ƙasa. Wannan ganawar dai na zuwa ne bayan tattaunawar da Janar Tchiani ya yi da gidan talabijin na ƙasar RTN a ranar Kirsimeti, inda ya zargi Najeriya da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da baiwa ƙasar Faransa haɗin kai don shukawa jamhuriyar Nijar maƙarƙashiya. DW Hausa.
To amma a gefe guda kuma wasu daga cikin 'yan Nijar suna ganin cewa babu babban azzalumi maci amana kamar shugaban ƙasar na yanzu wato Abdurrahman Tchiani.
Masu iya magana suka ce tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa kan doka, kuma wanda ya ɗame kura shi zai ƙoƙarin ya banye ta. Muna zama na lahiya, ba laihin zama na ballantana na tsaye, komi na tahiya salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar, ana fahimtar juna. Sai haka kwatsam aka waye gari da wani baƙin labarin cewa Tchiani ya yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokradiyya. Daga nan ƙiƙiƙaƙa ta soma cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Yanzu gashi kwana tashi shekara guda ɗaya da rabi ƙasar mu na tagayyara tana ƙarawa. Al'amurra sai ci gaba da rincaɓewa suke ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Harkar tsaro, tattalin arziki, tsarin zamantakewar jama'a, tsari irin na aikin soji, komi ya kale. Tchiani na can kwance cikin ɗaki baya zuwa nan da can. Conseil des ministres kin ma da ya ɗan fara yi, yanzu shi ma abin ya ci tara. An share kwana da kwanaki ba a gabatar da Conseil des ministres kin ba, ko akan wani dalili oho. Tchiani dai yana can kwance cikin ɗaki, daga can yake ɗaukar décret gaba gaɗi, ya ce ya hidda wanga, ya sabke wanga, Ya hidda wanga daga zama ɗan Nijar, wani ɗan ta'adda ne, wani rebel ne, gashi nan dai abubuwa iri-iri waɗanda ba su da kai balantana kuma gindi. Cani yake nan yana ta aikatawa, ƙasar mu na rugujewa. Lullubin tugul miskin da aka yi, aka kawo ma mutane nesa kusa, aka kwatanta musu tamkar lahiya launi. An zo a yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, a murƙushe ta'addanci. To abin da aka lulluɓe yanzu gashi nan sannan a hankali yana ta hitawa ga hili. Cani dai ta tabbata baya iyawa yau, balantana kuma gobe. Saboda Conseil des ministres kin ma ya buwaya a yi shi kenan, duk inda sai an gama an taru. Cani yana gudun wannan wuri, tsananin ya hirgice, hankalin shi ya tashi. Irin abin ga na musa da kadangare da aka tambaye shi, ya ce jikinta ko ina idanu ne. Mai daji mai gidan Cani shi kaɗai ke cin karen shi ba babbaka. Ya wata ya irin yadda ran shi yake so, Cani ba iya taka mai birki. Ya kira wanda yake so, ya buɗe mai idanu, ya yi mai barazana, ya tura yaran shi nan, ya tura yaran shi can, a ba su kwangila iya son ransu. Cani babu abin da ya iya yi da mai daji, kasancewar da bazar mai daji ce Cani yake rawa.
Na ba wa Cani kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20 ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla dalla, yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan, kan ma ka ɗauki shi a matsayin shugaba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun kashe jami'an tsaro na 'yan sanda har mutum biyu a jihar Kebbi. Wasu 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne sun kai wani mummunan farmaki a garin Natsini da ke ƙaramar hukumar Argungu, wato a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Rahoton BBC ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan ɗauke da manyan makamai sun aika mutane aƙalla uku zuwa lahira. Biyu daga cikinsu kuma jami'an tsaro ne na 'yan sanda, inda suka kai mummunan farmakin a daren ranar Larabar da ta gabata. A lokacin farmakin kuma, 'yan ta'addan sun yi awon gaba da shanu masu tarin yawa, wanda ya sa al'ummar yankin suka tsere kowa ya taransa. Mazauna garin sun fara jin harbin bindiga ne da ƙarfe 10 na dare, wato a ranar Larabar da ta gabata. Shugaban ƙaramar hukumar Argungu mai suna Aliyu Sani Gulma ya tabbatar wa manema labarai ta wayar tarho cewa adadin shanun da 'yan ta'addan suka yi awon gaba da su aƙalla sun kai 200, wanda tuni sun riga sun tafi da shanun. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, ACP Nasiru Abubakar, ya tabbatar da BBC faruwar lamarin, sai dai bai yi wani cikakken bayani ba, saboda a lokacin da aka yi magana da shi yana kan hanyar zuwa garin da abin ya faru.